نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kamu wannan rana domin fara karatun kitabu siyam na cikin Umdatul Alfiqhi ala madhhabi al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, wanda wannan shine darasi na farko. Yau muna 1 ga watan Sha'ban, saura wata guda ce kenan Ramadan, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kai mu lafiya ya kuma ba mu dama ayyukan da za mu samu babban rabo a cikin wannan wata mai kama. Masail ɗin da za mu tattauna su ne masail na azumi a cikin wannan kitab ɗin, shine kitabu siyam a cikin Umdatul Fiqh ala madhhab Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, wanda kamar yadda muka ishara, wannan shine darasi na farko. Dalilin wannan karatun shine cewa saboda ya kasance azumi ya zo dab da dab, to da dama in azumi ya zo ma muna dakatar da karatuttuka mu kutsa bayanai akan masail da suke da alaka da azumi. Sai wannan karan muka ga cewa tunda mun ya zo a gaba, mun kammala wasu littattafan, kuma bai dace a ce mun fara wasu ba, mu haƙura sai bayan sallah. Da haka muka ga cewa abin da ya dace shine mu fara daga wannan littafin, wanda za mu fara a cikin kitabu asiyam. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Karatun zai kasance yau kenan, ranar Lahadi kenan ko, da kuma ranar Alhamis. Ita ma mun ajiye wancan karatun sai bayan sallah. Da haka Lahadi da Alhamis za mu yi wannan karatun na kitabu siyam. Ragowar ranakun kuma mu ci gaba da karatunmu, sai kasance ba sai mun dakatar da karatu domin tattauna masail ɗin nan ba. In Allah da kafin lokaci ya zo za mu kammala abin da muke son kammala. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malai ta kitabu siyam, littafi na azumi. In an ce asiyam ko as-sawmu, duk ma'anarsu ɗaya. Abin da ake nufi a yaren Larabci shine kamewa. Kamewa, sawa'an daga ci ko sha ko daga magana ko daga aikata wani abu, duk ana kiransa kamewa, ana kiransa asiyam. Kamar yadda Maryam ta ce, inni nazartu lirrahmani sauma falan ukallima al-yawma insiya. Manufa ta ce yau ta yi wa Allah mai rahama bakance, yau ba za ta yi magana da wani mutum ba. Kaga falan ukallima al-yawma, manufa bakancen mai tai na ba za ta yi magana ba, na ƙin yin magana kenan. Ta yi kiransa da sunan mai siyam. An gane? Ta ce sauman, inni nazartu lirrahmani sauma. Manufa ta yi bakancen azumi mai kenan kamewa. An gane? A shari'a kuma abin da ake nufi da azumi, asiyam, shine kamewa daga ci da sha da duk ababen da suke warware azumi, tun daga fitowar rana zuwa faduwar rana, da niyyar bauta. Ka kiyaye, da niyyar bauta. Idan ya kasance mutum bai ci ba, Tun fitowar rana faduwar rana, saboda ba shi da lafiya, saboda wani uzuri, azumi yayi? Bauta yayi? Bai dai ci abinci ba. Shi da mai azumi sun sha wahala iri ɗaya, amma me shi wannan baya da lada, saboda wani uzuri ne ya sanya shi bai ci wannan abincin ba. Shi yasa mu kiyaye da niyyar bauta, wannan shi ake kira azumi. Wanda azumi gida ka iya raba shi gida biyu in ka so ka ƙara, amma ka ce gida biyu, da azumi na dole da azumi na nafila. In ka bar shi a wannan kasan, sai kasance azumi na dole wanda zai fara shiga Ramadan, bayan shi sai azumi na kafarat, azumi na kafara, kafarori kala-kala, wanda ina fata cikin karatuttukan da muke na bayan sallah ɗin na 'yan mantuna za mu tattauna mas'ala idan mun gama ta da mas'ala ta laduba na cin abinci da shan abin sha, Allah da akan musamman kafara ta rantsuwa. Wasu da damanmu suna da jahilta masail da suke da alaka da waɗannan matsalolin. Amma almuhim dai, azumi shine wannan, sai ya kasance mutum ya kame daga ci daga sha, in ka so ka ce ya kame daga dukkanin ababen da suke warware azumi, tun daga fitowar rana har zuwa faduwar rana, da niyyar bauta ga Allah subhanahu wataala. An gane ko? Wannan shi ake nufi da azumi. Mala ya ce na'am.
ويجب صيام.
بسم الله.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال رحمه الله: ويجب صيام كتاب الصيام.
كتاب الصيام.
ويجب صيام رمضان على كل مسلم بالغ عاقل قادر على الصوم.
Na'am. Mala ya ce kitabu siyam, littafi na azumi. Ya ce wayajibu siyamu ramadana, ya zama wajibi a azanci wata Ramadan, ala kulli muslimin, duk wani musulmi ya wajibi ne a kansa. Me yasa bai ce da musulma ba? An ce musulmi ta shiga. An gani? Da za a ce ala kulli musulmatin, kai baka shiga ba, baka shiga ba akan kowace musulma banda kai. Amma an ce akan dukkan musulmi, me mace ta shiga. An gane ko? Ya ce baligin, balagagge, ana ma zancen wajibi ne, aqilin, mai hankali, qadirin ala sawmi, wanda kuma zai iya yin azumin. Kaga sharuɗa guda nawa? Na'am.
Guda uku.
Na ɗaya ya kasance musulmi, a'a. Na biyu balagagge, na uku mai hankali, na huɗu mai iko akan yin azumin nan. Kaga tsoho ko mu da daga farko. Na ɗaya musulmi, har ne in ya azumi ba za a karɓa masa ba, amma kuma sai Allah ya tambaye shi akan me yasa bai azumin ba. Amma kuma in ma yayi ba za a karɓa masa ba, saboda sharaɗin karɓa aiki na ƙwarai imani. Allah yake magana da mushrikai, yake cewa da su: ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku wutar saqar? Qalu lam naku minal musallina, ban mu kasance cikin masu sallah ba. An gane? Sai suka ambaci laifinsu, ɗaya daga cikin laifuffukansu, amma da za su kasance ma tare da masu sallah ba su yi imani ba, sallah ba za ta karɓu ba, ɓatacciya ce. Sai dai an sake tambayar su, me yasa ba ku yi sallah ba? Allah mun yi. Kun yi da imani? A'a. To ai sharaɗin karɓar sallah sai da me? Sai da imani. Haka nan Allah ya ce fawailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata. Ya Allah ya ce wuta ta tabbata ga mushrikai waɗanda ba sa fitar da zakka. Kaga zakka wajiba ce akan mushrikai, amma in koda yayi kuma inda wani arne zai zo ka gaya mai kashi 40 a kaza za ka fitar da kashi 1, za a yi waye kaza, in ya kai nisabi kaza ya ɗauka ya fitar, ba Allah bai karɓa ba. Kuma in ya je sa tambaye shi mai yasa ba kai zakka ba? Allah na yi. Za ce ai ba kai cika sharaɗi ba, sai da imani ake karɓata. In ma bai ba kuma sai an tambaye shi. Ina fata an gane. Saboda haka sharaɗi na farko na wajibcin azumi da dukkan ma ayyuka na ƙwarai shine na ɗaya mutum ya kasance musulmi, na biyu baligi, domin duk wanda ba balagagge ba, ba wani abu da ya waje ba a kansa.
In yaro ne sai dai a koya masa, a ja hankalinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku umarci yaranku da yin sallah da shekara 7, ku dake su idan sun kai shekara 10, ku rarrabe tsakaninsu a makwanci. Sai nuna ma ba wajibi ba ne. Malamai suka ce ana umartar yaro da ibada, amma domin me? Domin ya koye ta. Sahabbai radiyallahu anhum matansu sun kasance suna zuwa da yara 'yan ƙanana masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. An zo masallaci, yaro ya je yunwa, ana koya mai azumi ne. Aka to da ya ci masallaci, ya ji karatuttuka, ya ji ibada, ya karata alƙur'ani, ya je ana yi, manya su ɗan yi wasa da shi. To yana jin yunwa ya fara kuka, sai a ajiye masa kayan wasa, sai ya ce mu ɗauke masa da hankali har a sha ruwa, domin akwai a masa. Ko a yaro ibada wajibi ne, tare da ba wajiba ce a kansa ba. Ina ba ta an gane. Shi yasa kuskure ne korar yara daga masallaci, daga wajen ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da Umama yana zuwa da ita, jikarsa a hannu a gidan Zainab, a hannunsa, in zai yi sallah da ita ma, in zai sajjada ya ajiye ta, in ya dago ya sake rungume ta miƙe. Ina ba ta an gane. Hassan da Hussein suna zuwa, yana ma sajjada suna wasa a gadon bayansa. Ina masu cewa yara ba su wasa a masallaci? Gashi suna wasa a gadon bayansa. A wata rana suna wasa, ya yi sujjada ya ƙi ɗagowa. Wani sahabi ya ce kai, ko dai an kashe annabi ne? Ya miƙe ga yara ne a gadon bayansa, ya koma ya sujjada. Da aka idar da sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana musu cewa wannan 'ya'yan nawa ne suke wasa a gadon bayana, ba na so na katse musu wasa, shi yasa ban dago ba sai da suka gama wasan su. Haka yana kan mumbari yana huɗu ba, sai ga Hassan da Hussein na, sai kawai ya sauka da kan mumbarin ya je ɗauko su ya rungume, sai ce kai, Allah yayi gaskiya da ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ya ce na ga wannan yaron na ne yana towa, ya ce na kasa mallakar zuciyata saboda tsananin soyayya, na so ko na ɗauke shi. Sannan ya hau kan mambari ya ci gaba. Kai yanzu kana haka sai a ce sarkin yara kenan, dukkaninmu nan kai 'ya'yanka ma nawa, 'ya'yana kaza, ko ba haka ba? To wannan ba tarbiya ce ta musulunci ba. Yaron da kai mai haka gobe ba dole ya zo ba, jibi gata shikenan masallaci ya dawo wajen zamansa. Haka zai rayu gaba ɗaya da masallaci. Amma mu ina, Allah ya kiyaye mu. Sai ya ce mana me? Sai ya ce aqil, domin ba wanda ba mai hankali ba, ayyuka na at-taklif da ake faɗa baya kansa. Duk wani abu na wajibci baya kansa. An ce wanda ba mai hankali ba mahaukaci, ko da ya kai balaga, ko da balagagge ne, amma ba shi da hankali, azumi baya bai zama wajibi a kansa ba, domin an ɗauke alƙalami akan mahaukaci. Amma ka kiyaye, hauka gida biyu ne, da hauka wanda Hausa suke cewa na Allah da annabi, amma kuskure da a ce hauka wanda Allah ne yake zaraba bawa da shi, shi ne daidai.
Na'am.
To irin wannan hauka shi ake magana, Allah ya ɗauke wa mutum duk wani alƙalami, kuma duk abin da ya aikata Allah ya yafi, saboda ya yi ne a halin mai rashin hankali. Sai na biyu, hauka wanda saboda shan su kudaye, shan ƙwaya, shan giya, shan kayan maye, wannan ko ya haukace sai Allah ya tambaye shi akan abubuwan da bai ba. Ba kai sallah Allah lokacin ba da hankali, ba ka da hankali, me yasa ka haukace din? Wallahi ya je ya sha abin nan ne me kodin, mun fi gane sunan kodin, amma suna da wani sunaye kala-kala, an aka dinga lissafo su. Nan da na je na ji wani lissafowa, me kake sha? Ce ba abin da ba na sha. Ce kamar me yayi ta lissafowa, yana shan waye waye wace wace haka, har da mutuwalin dai yana can, ya kusa mutuwa, ya kusa tafiya lahira kenan. To kaga wannan in ya haukace dan wannan, a'a, duk wallahi duk sallar da ta wuce shi, duk azumi, duk sai Allah ya tambaye shi, saboda hauka ne wanda shine ya sabbaba kansa shi. Allah ba ya taimake shi ya je ya haɗu da Allah da ma rago musulunci sai ya rabota, kuma musulunci ya kare kuma, wal iyazu billah, Allah ya kiyaye mu. Na'am, sai ce qadirin ala sawm, Wanda yake da ikon azumi, kaga sai mai iko. Wanda baya da iko kamar mai matafi, ba shi da ikon azumi. Mara lafiya ba shi da ikon azumi. Mace mai jini na al'ada ko jinin haihuwa ba ta da ikon yin azumi, an hana ta, sai dai ta arama a wani lokaci na daban. Mace mai shayarwa, mai ciki, idan ba za su iya yi ba domin tsoron yaron kada ya tagayyara, su ma ba su da ikon yin azumi, su ma ciyarwa za su. Tsoho wanda ko tsohuwa wanda ba za su iya azumi ba, in sun yi za su iya mutuwa ko su shiga wani hali, wannan su ma ba su da ikon azumi, an yafe musu. Haka nan mai cuta wacce ba a tunanin warkewarta, shi ma me ba shi da ikon azumi, ciyarwa za a yi. Da ababe makamantansu malam zai ambata mana a nan gaba kaɗan. Na'am.
ويؤمر به الصبي إذا أطاقه.
Ya ce wa yi Umaru bihi as-sabiyyu idza ataqahu, za a umarci yaro ƙarami da ya azumi idza ataqahu, idan zai iya.
نعم.
Ka kula da yaron da ba zai iya ba, ko ba zai iya ba, ba laifi a umarce shi, kai ya azumi ana Ramadan. To shikenan, ya zai yi azumin? Dan ƙarami ne, ba mamaki shekararsa 4, ko yana azumi, kai ne gandai ka yi azumi, sai ce to, sai a ba shi shayi ƙarfe 8. In ya sha shayi ƙarfe 8, ka yi sahur ɗanka. 10 ya ce zai ci abinci, a ce kana azumi.
نعم.
11 sai a ce yauwa ka sha ruwanka, sai a bashi. Kaga yana ɗan koya ko? Gobe sai a ce jiya daga 11 ka tsaya, to yanda za a yi yanzu ma 11 ta yi sahur ɗanka, sai a hana shi abinci sai kamar ƙarfe 2 ko 3. Gobe sai a ce to daga yanzu sai ka kammala azuminka, ka yi azumi ɗaya kai ma. Ina fata an gane. Sai ga yaro yana ta murna, ni ma azumi na ɗaya, shekarar jiya na yi zuwa daga minti na jiya yau an hada ya yi nawa? Ya yi ɗaya. In ya kwana biyu za a iya raba masa biyu, in ya kai 12 to ci abinci. Gobe kuma daga 12 sai a dakatar da shi, sai mun sha ruwa tare da kai, kaga ka yi ɗaya kenan. To a haka ake koya yaro ibada. Ina fata an gane. Ka koya masa kaɗan kaɗan, ba wai zole wai in ya ɗauka sai ya kai ba, a'a, wannan bai dace ba. Ai koya masa ake, yayin da ake koya mutum kuma ana lallaba shi ne kaɗan kaɗan, har yau da gobe za ga cewa Allah subhanahu wataala zai yi baiwarsa ya kasance yana iya yin azumin. Na'am.
ويجب بأحد ثلاثة أشياء.
Na'am.
كمال شعبان ورؤية الحلال رمضان.
Na'am.
ووجود غيم أو قتل ليلة 30 يحول دونه، وإذا رأى الهلال وحده صام.
Na'am. Malam ya ce
ويجب
wa yajibu bi ahadi thalathati ashiya. Azumin watan Ramadan yana wajaba da ɗaya daga cikin ababe guda huɗu, baya wajaba uku, baya wajaba sai ababe ɗaya daga cikin ababe guda uku nan ɗaya ya tabbata.
نعم.
Na ɗaya ya ce kamalu Sha'ban, watan nan da muka shiga ko?
كمال شعبان. نعم.
Na Sha'ban ne yau 1 ga wata, in ya cika 30 ga wata baka buƙatar duba wata da a gan shi da kada a gan shi, gobe sai ka tashi da azumi. An gane? In ya kai 30 shikenan, gobe 1 ga wata Ramadan. Shi yasa yana kai 30 ba a ga wata ba, da ana magariba na ranar ƙarshe za mu fara tarawih. An gane ko? Ana magariba za mu fara tarawih a wannan lokacin. To sai na biyu.
ورؤية الهلال رمضان.
Wa ru'yati Hilali Ramadan, wa ru'yati hilali Ramadan, da me?
هلال رمضان.
Da ganin ƙaramin jinjirin watan Ramadan.
نعم.
Ana 29 ga watan Sha'ban sai a game, sai a ga ƙaramin jinjiri na wata, ana gani to gobe azumi. Kaga na biyu kenan ko? Sai na uku.
ووجود
Wa wujudu ghaimin aw
قتل ليلة
aw fatil lailata 30 yahulu dunahu.
نعم.
Yace abu na uku kenan na ƙarshe shine da ganin ghaim, gajimare. An ce ghaim mafi yawanci hadari.
نعم.
Amma hazo na shiga, duk abin da zai kawo Zai ɗan sanya gari ya duhu, shine ake kira gaim, an gane? Idan an gan shi wannan kaga ba dama a game wata, wataƙila watan ya fito, amma saboda hadari, saboda gajimare ba mu gan shi ba. To da wataƙila muke ibada? Ina fata an gane. Eh, na yadda da kai wataƙila ya fito, da wataƙila kake ibada. Annabi ba da haka ya koya mana ba. Ya ce fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30. Ya ce idan kuma watan azumi, watan nan na sha'ban ya kai 30, ya kai 29, sai gari ya kasance da hazo ko hadari, muka kasa ganin watan, sai ce mu cika kwanan sha'ban ya zama 30, sai kasance 29 ba a gan shi ba, kawai gobe za mu ɗauka 30 ga wata. An gane? Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. Ba za mu je mu ce Microsoft ake cewa ko menene ko waye a haska gashi can, amma da ido ba za a iya ganin sa ba. Zo gan shi ta nan, ka gan shi ta nan, eh yawa. To abin a wannan zancen banza ne, ba a tabbatar da hukuncin shari'a da ababen leke-leke. An gane? Hukuncin shari'a na ido ne, ru'ya. Shi yasa nan ma ya ce mai wa idza ra'al hilal.
صام.
An gane? Ra'a ai da idansa, ba da wani abin taimaka a gan shi ba, ba da abin taimaka a gan shi ba. Yanzu in wata ya mutu, yiwuwar ya kasance a ida ba ka ganinsa, ya ɓuya, amma ana ɗauko wannan abin sai a hango shi, sai ka ce yawa gashi sabon wata. Sai a ce yau nawa ga wata? Kuma 27. Kai, ana sabon wata 27? Ai ko na arna su ba suna haƙuri, suna cewa da takwas ko ba sa cewa da bakwai, sai da takwas. To amma wani sai ce ya gani da bakwai. Eh, mun yadda ana gani a Iran mana, kai dan Shi'a ne ko? Tunda Iran ko kuna cewa yau saura kwana uku biyu azumi, su tun yaushe sun ɗauka. Ana gata sallah, su sun yi sallah sun gama. Allah ya kiyaye mu. To kaga kenan ɗaya daga cikin ababen nan guda uku, kuma hadisai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mana wata haka ne. Ya ce mu al'umma ce Larabawa ummiyai, ba ma rubutu ba ma karatu, ba mu iya ba. Ya ce wata ko dai kasance kwana haka ya haɗa 10 kenan ko haka 20, sai haka haka 29 ko, ya ce ko kuma haka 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 30. To wata haka yake, ko 29 ko 30, baya wuce haka. Wancan kuma mun kawo hadisin fa in gumma alaikum. Da haka ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku idan an gansu shine za a ɗau azumin watan Ramadan. Ya ce wa idza ra'al hilala wahdahu. To wata sabuwar matsala, idan mutum ya ga wata shi kadai, sama, shi kadai zai azumta. Ya ce la subhanallah, zo gan shi Mukhtar, ka gan shi yana ina, ka gan shi nan ba daidai saitin gefen fankar nan. Ya ce da Allah ka gan shi Haruna ba ne ma ba kai gwai gashi a fili. Za a zo ba da ya gan shi, a zo da Kano ba da ya gan shi, duk Najeriya ba da ya gan shi, sai shi kadai. Kuma aka zo ba a karɓo shaida ba, a yarda da shaidarsa ba. To ya za a yi? Sai ce sama, shi kadai zai yi, saboda shi a yaƙininsa ya game ya ga wata. Saboda haka zai yi azumci, in bai azumi ba ya saba Allah, domin ya ga wata. An gane ko? Haka malamai suka ce idan ya ga wata shi kadai zai azumce shi, saboda wajibcin yana kansa, domin ya gan shi ba bai gan shi ba, kuma yana da tabbacin cewa ya gan shi, ba ƙarya yake ba. Sai suka ce ya yi azumi amma kada ya nuna mutane yana azumi, saboda ana azumi ne tare da musulmai, ana saukewa tare da musulmai. Suka ce idan ya gani shi ɗaya kuma ana 20 ga watan Ramadan fa, suka ce ba zai sauke ba, shi kaɗai ya gani.
Rago ba wanda ya gani, aka zo kuma kama aka mai da shaidarsa, a ce da dai wani ya gani tare da kai da mun karɓa. Ya za a yi gobe da shi za a yi na 30.
نعم.
Ba zai ci abinci ya ɓoye, ba zai nuna mutane ya yi sallah ba, a'a ba zai ba, saboda ana yin azumi ne tare da musulmai, ana saukewa tare da musulmai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Amma malam anan ya kawo ta mas'ala ce, in ka lura matsalar da me yake wajaba a ɗau azumin watan Ramadan. Wasu malamai suka ce shaidu guda biyu, sai mutane biyu sun gani zuwa sama, sannan za a musulmai za su ɗau azumin watan Ramadan. Suka ce idan mutum ɗaya ne jale gani ba za a yi ba, shi dai zai yi, amma ba wanda zai yi. Amma magana mafi inganci shine cewa ko mutum ɗaya ne ya gani babu laifi. Wasu suka bambance suka ce na ɗauka sai mutane biyu, na saukiya ko mutum ɗaya ne a iya saukiya. An gane? Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya ce mutane sun ga wata a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ni ma na gan shi, sai na zo ni ɗaya na gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na ga wata. Ya ce sai ya azumi ya shela ce a ɗau azumi, bai ce kai dawa ba, bai ce mutane nawa ba, da ababe makamantansu. Saboda haka mutum ɗaya ya isa ya sanar da ya zo ya faɗa, in amintacce ne adali a karɓi me, a karɓi shaidarsa. Haka nan in amintacce ne adali a karɓi shaidarta ta sauke azumi. Don yanzu irin mutanenmu nan, ko ni kaina ba kowa zan karɓi shaidarsa ba in ni shugaba ne.
نعم.
Mutumin da an yi azumi 28 yana billahi lazi in gobe ba a ga wata ba, ba ni ba zai yi jibi ba, shi ne zai zo ya kawo shaida ka ba, da kansa yana faɗa. Shekarar da ta wuce ko shekara 2 ne, a nan gaban masallaci a ina ne ina jin mutane kai ƙarya ne, billahi ya duk shekara ta 40 ba a taɓa yin azumi 30 ba, sai da Buhari ya zai dinga sai ya ala azumi 30. Wallahi bai, wallahi tallahi in dai gobe ba a gani ba wallahi ba zai ba, ko ba a ji su ba. To zai wannan ne zai zo ce malam na ga wata ka yadda dawa yana so a kowa ya shawara. Da haka sai adali, adali ake karɓar maganarsa. Na'am.
فإن كان عدلا صام الناس بقوله.
Na'am. Malam ce fa in kana adlan, in mutum ɗayan da ya gani adali ne, mutumin kirki ne, ya ce ya ga wata, ya ce mutane za su, ya ce saman nasu bi ƙauli, mutane za su yi azumi da maganarsa. Amma ga kula, shi fa batu na ganin wata yana ga shugabanni.
نعم.
Yana ga shugabanni. An zu suwa sarakuna, sarakuna su ma in sun gani za ga ko sarkin Kano an gani a Kano an gaya masa ya tabbatar, baya magana sai an sanar da sarkin musulmai. Sarkin musulmai a gaya mai a Kano an gani, a Kaduna, a ina a ina, sannan ya fara shela, sai ragowar sarakuna kowa ya mai ya shela cewa an ga azumi, kowa ya ɗau azumi, an ga wata, kowa ya ɗau azumi. Haka ce ta shugabanni. In shugabanni ba su ba da umarni ba, ba za a yi ba. Saboda mai haka Allah ya allaka hukuncin yana hannun su ne masu sanarwa. Shi yasa Abdullahi dan Umar da ya gani me yayi, ya ga annabi, sai annabi ya umarta a yi shela, shi ma ya ɗau azumin. Bai ce mutane suna gani ba su ce kai gobe azumi kowa kotun da an gani kawai, ba a buƙatar umarni na shugaba, ba a haka. In ka duba Bello Yabo daga bana ya yi wata magana, wai shugaba shine zai sanar da ganin wata ko sauke, wallahi ƙarya ne, ba inda aka faɗa haka. Wai ya ta hayaniya da abin nan, sai aka je aka nemo tsohuwar maganarsa, yana cewa to kai yanzu in yanzu ka zo ka ce an ga wata, waye zai yadda da kai in banda kai yan tsiraru, kai da jama'a ka, yan ƙungiya ka, yan wasu ƙungiyar ma ba yadda za su yi da magana ka ba. Saboda haka mas'alar tana ta'allake da shugabanni kaza kaza. To duk dan bid'a haka yake, dama yana da gaba kwan baya. Manufa nan shugabanni an dan taba shi, shi ma zai taba su. Kaga addini ne fa, Maimakon ya tabbatar da matsala ta addinin, wacce kuma wata matsala ce ta daban. A'a, an taba shi ma zai rusa musu ji da biyayya. Shi ya ƙi kuma ya hana mutane yin haka. Haka malamansa ban gani ko shekarar da ta wuce ko wacce, wanda ake kira Musa Lukuwa, wani ɗan Sokoto, shi ma haka ya yi wajen sallah, ya ce sun gani. Wane eh kai ba yawa, ni ma na gani a ƙauyenmu kaza, ai wanne ne kaza, aha, sewa sewa, duk waɗannan mutanen kuma mun bubbuga sarkin musulmi waya, ya ƙi ma ɗaga waya tamu. Wai wai kuma a ce ba za mu gobe, ina sanarwa gobe muna da sallar idi a nan kaza kaza kaza, wai ce ma muna bauta a sarkin musulmi, Allah muke bauta. Wannan shirme ne da hayaniya da rashin sanin addinin Allah. An gane wannan zafin kai ne, ba daidai ba ne, da haka mu kiyaye. Na'am.
Yace wala yuftiruna illa bi shahadati adlayn.
Na'am. Yace wala yuftiruna, amma ba za su sha ruwa ba, ba za su ajiye azumi ba in an kai 29, illa bi shahadati adlaini, sai da shaidar adilai guda biyu, sai da shaidarwa adilai guda biyu. Mana ba saukewa. Wala yuftiru.
Wala yuftiru idza ra'ahu wahdahu.
Haka nan wala yuftiru, ba zai sha ruwa ba yayi sallah idza ra'ahu wahdahu. Idan me? Idan ya ga watan shi kadai, in shi kadai ya gani ba zai sha ruwa ba. An gane? Me zai yi? Zai ci gaba da azumi ne. Ya ga watan sallah shi ɗaya, to Allah baka lada, gobe da kai zabi azumi. An gane? Wannan haka ake yi. Ba na manta wani labari da aka bamu a nan garin Kano ya faru. Wata rana wani bawan Allah ko wani masallaci ba su yadda da ganin sarki ba su. Me zai faru? An yi haso biyu. Na ɗaya kawai wace gari aka je su da tarawai. Kawai shi wannan basaraken gefensu ne, wani hakimi ne, ya sa fada aka kewaye masallacin, ya zo aka mai kujera, zo na ce ina liman? Ce gashi. Ya ce tambaya ce da ni. Ya ce to na ga kuna sallah. Sai eh wala ya ce a ba akan sallah nake tambaya ba, azumin sarki ya yi ko bai ba? Kawai tambayar da ake akan azumin sarki ne. Ta yalla bai, ai nasa ne daidai na kuskure. Sai kuke kuma tarawi a yau? Ai ya ce to a daina, in kuma za a sake yi za a ga me zami. To da shekarar ma da wannan masu korayen kayan ya kasance shi shugabansu daman baya sallah tare da mutane, sai yau sallah gobe su sai sun gani, yan gani da ido ne. Ya kasance wata rana sarki yana da labari, sarkin Kano Allah ya gafarta masa Ado Bayero, ya san sansu wane da wane da wane. Kawai ranar sallah ya aika kowa da dogarai da mota a je a ɗauko shi, a zo sarki ya haɗa liyafa, liyafa ta sallah da aka kwaso su, aka ajiye kwanuka da tire da wane ne, ba magana. Kawai sarki ya ce daman dan da girmama ku ne yau sallah, bismillah. Ya fara ci, to bismillah, kowa ya zura hannu ya ci abincinsa. Kowa ya sai da ba wanda ya tuwo kai, kowa sai da ya ce koshi. Shi kenan ka yi sallah ko da ba ka so. An gane? Irin waɗannan kuma ka kula, mafi yawanci 'yan cuwa-cuwa ne. Ka duba hawa yana 'yan kusa da mu almajirai, almajiran nan za ga ba za su ɗau azumi da mu ba, amma da mu za su sauƙi. Wai ba a ga wata ba, amma kuma muna gani kuma su kuma sun sauƙi. Azumi 27 da 8 suke yi, ba sa 30. Sarki na sanarwa an gani za su su ba su ba wasu da ganin sarki. Su a cewa aka yi a gani da ido. Bayan kwana biyu, kwana ɗaya sun gani, sun ɗau azumi makai 28 da 7 da 9, su kuma suna 26 ko da 7 ko da 8.
Muna shan ruwa sai dai ka gan shi washe gari shi ba sa kayan sallarsa. Ya zo yaya kai ba haushe bai yi ba ta nan ɓangaren. Da wasu 'yan uwan mahaifiyata a Sudan, da yake ita ma a can aka haife su, irin takaru sun je wuce a Saudiya. To da babanta da 'yan uwansa guda biyu sun tafi can, shi babanta ya dawo, a can aka haife ta da ita da 'yan gidansu, su kuma a can Allah ya zamansa a can, su da zuriyarsu har yanzu. To wata rana da sallah, na sha kayan sallah na ɗebo iyali na, wai mu masu gida, na tafi gida. Ina zuwa daga gida wayan mun to da abinci, na ce aka ce a ai mu 'yan ru'iya ne, 'yan gani da ido ne, ku kuma 'yan tasabbut ne, 'yan tabbatarwa ne, kuma ana tabbatar muku kun ɗauka. Kaga dai 'yan lantar kenan ko asalin Bahaushe kenan, taurin kai, gargajiyanci, ba ruwansa da addini. In ana zancen gargajiyanci, kai iyayenmu da kakanninmu haka suke, sai a ai abin da kai su ba san Allah ba. Shi ne magana kawai, ba aya ba hadisi. To wallahi haka suka ce ai ba ai mu sai jibi za mu sallah, ina ai mu yan tasabbut, yan ru'ya ne, sai mun gani ido da ido. Haka na fito jikina ba karsashi, na fito dai na waje. Wai kuma da sallah su suke mu waya, wai na zo, na ci a ba zan zo ba, dai ma na zo da sallah ta, ba zan zo da taku ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
وإن صاموا بشهادة اثنين 30 يوما أفطروا، وإن كان بغيم أو قول واحد لم يفطروا إلا أن يروه.
Na'am, ya ce wa in samu bi shahadati ithnaini, in sun yi azumi da shaidar mutane biyu, ya ce 30 yawman, kwana 30, aftaru, sai su sha ruwa. Wani babu talibi sun ba da shaida akan cewa sun ga wata aka ɗau azumi, to in ya kai kwana 30 sai su sha ruwa. Wa in kana menene bi ghaimin, haka ne? Idan ya kasance a sama da akwai hadari ko hazo, ya ce Au ƙaule wahidin, ko mutum ɗaya ne ya ce ya gani, ya ce lam yuftiru, ba za su sha ruwa ba.
أو قول واحد.
Mun jihar da aka san haka ko?
نعم.
Illa ayyarahu, sai dai idan sun gan shi mutane sama da mutum ɗaya. Na'am.
أو يكلم أو يكمل العدة.
أو يكمل. Aw yukmilu al-iddata, ay iddata sha'bana 30 yawman, ko su cika kwanakin ay Ramadan kai kwana 30 in za su sauƙi, ko dai su gan shi a kwana na 29, in ba su gan shi ba su cika ya zama kwana 30. Na'am.
وإذا اشتبهت الأشهر على الأسير تحرى.
Na'am, ya ce
وإذا اشتبهت الأشهر
wa idha ishtabahat al-ashhur ala al-asiri, ya ce idan wata ya rikicewa wanda ya kasance al'asir, shine wa wanda aka killace, an dan prison ne ko aka rufe ka a wani gida, bala'in ma bala'i ya yi yawa, ka kasa irge yau kwana nawa baka sani ba, muna wata Ramadan ne ko Sha'aban ko Muharram, kai baka sani ba.
على الأسير
Ka san mutum ya shiga wani rikici sunansa baban ta yi, sai ya natsu sannan zai tuna, awo Muhammad sunana Muhammad, sunan ba ya bato an ajiye shi. Ka duba ka ga Ashabul Kahfi da suka yi kwana 309, yau wace rana ba sani ba, sai suka yi ma sun yi ne, sun kwana sun yi bacci ne yini guda ko na sashi na yini. To wanda Allah ya sanya musu bacci, wanda kuma yanzu ya rikice saboda wani bala'i, yana kan teku misali, idan abin da igiyar ruwa ta ja shi ta wulla shi wani tsibiri, ya wajen sati kafin ya nemo yanda zai yi. Satin nan ina ji ya fi masa shekara 5. Haka yana zuwa ka ce yau wace rana, zai ce ban sani ba.
Ko kuma ce yau ba Talata ba, sai ka ce yau fa Juma'a ba. Su kai wai yau nawa ga wata? Sai a faɗa, sai ce ai ya zata ya kai shekara nawa a wajen nan. Saboda me? Yanayin abin yadda za ka ga rayuwar ta yi tsayi, kullum kana tsammanin mutuwa a kodayaushe saboda hatsarin da ka shiga. Saboda haka idan ya ce watanni suka rikicewa wanda ya kasance al'asir, wanda aka killace musamman a wajen arna, suka ƙi su gaya masa watan Ramadan. Na'am.
تحرى وصام.
Ya ce taharra, sai ya tahari mai Ya kirda dai yau kai muna watan yanzu, muna watan, sai ce Rajab 15 ga wata, sai ɗora lissafinsa.
Kintace.
Kaga lokacin da zai watan Ramadan ɗin ba an kai wajen Shawwal ko an ba fita.
Na'am.
To shi lokacin sai ya azuminsa, saboda in dai bai kirdado ba sai dai a ce ba zai azumin ba ko ka kuma ba zai yi ba. Na'am.
Fa in wafaqa.
Malam wannan ya kafa tushe ne da asali masu yawa. Daga ciki da akwai hadisin Dajjal da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo, yininsa kamar shekara guda, yini kamar wata, yini kamar sati. Ya ce rago kwanakinsa kamar kwanakin ku ne, zai kwana 40 ko? Sai suka ce ya zami da sallah? Ya ce kawai ku kirdado.
Na'am.
Sai kasance yanzu kana ganin yini guda kamar shekara guda, ya kake ganin sa? Awanni 24 su kasance sau 360 ka buga suna da yawa. To don haka sai ka dinga tsakanin azahar da la'asar awa 2. To agogon ka ya nuna ma kamar awa 2 ta yi, sai ka tsaya kai la'asar.
Na'am.
Ana jima kaza, sai ga a yini guda za ka yi sallar shekara guda. Sai kwana na biyu kamar wata, shi ma haka. Na uku a sati sati, shi ma haka. Rago kwanakinsa kamar rago kwanakinmu. Da haka ke dado babu laifi cikin ibada. Yanzu kana zo na ka ce isha ta yi, mutum yana ɗaure, ya leƙa ya ga eh, sai miƙe. Ko an ɗaure shi a irin ɗakin nan da ake ɗaure, kai baka san dare ba, baka san rana ba, ko ta ina duhu ne kawai. Me za ka yi? Ibada ka za ka yi. Dole ka miƙe kai sallah. Ka dinga kintace, kana bacci ka juya, azhar ta yi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wata ƙarfe 9:30 na safe a waƙa azhar ɗanka ta yi, saboda kirdado kake, dole sai ka yi. Kana juyi ka miƙe kai la'asar, wata ka kai ƙarfe 6 rana ba ta faɗi. Amma ke da wannan shine ibadar da zaka iya yi. Ina fata an gane. Na'am.
Fa in wafaqa ash-shahra aw ma ba'dahu ajza'ahu.
Yace idan ya dace, in yake dadan watanni sun kubce masa yana tsare, ya dace da wata, wani wata, watan Ramadan, ya ce ko kafin watan ma ya azumta ko bayan watan, ya ce ya wadatar da shi. Na'am.
Aw ma ba'dahu.
Aw ma ba'dahu, ko wanda ya kasance bayansa kamar watan Shawwal. Na'am. Ajza'u, ya wadatar da shi.
Wa in wafaqa ma qablahu lam yujzihi.
Ya ce wa in wafaqa ma qablahu, idan yayi azumin kafin Ramadan, lam yujzihi, ba zai wadatar da shi ba. Idan har daga baya an tabbatar masa da haka Ramadan bai zo ba saura kwana kaza, to yayi azumin nafila. Amma sai bayan Ramadan ya fita sannan ya tabbatar bai yi me ba, bai yi azumi a cikin Ramadan da wannan ya wadatar da shi, saboda ya yi ibada ne gwargwadon iya kirdadansa. Fattakullah mastata'tum, shi kuma ya ji tsoron Allah iya karfinsa, ya wadatar da shi wannan. An gane kenan malam anan ya tattauna mana masail na wannan azumi mai albarka, ya gaya mana yadda azumin watan Ramadan yake wajabta, kuma gawa yake wajabta, kuma a wannan hali yake wajabta, kuma ya ake azumtarsa, suwaye suke azumtarsa, suwaye masu uzuri, suwaye ba su da uzuri, da masail wanda suke da alaka da ganin wata, wanda a darasi na gaba za mu tashi a sabon babi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya kuma ba mu ladan abin da muka karanta, abin da muka gabatar, Allah ya ba mu lada.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima katira. Allah alam.